Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi. Mallakar Ummu Sadiq tare da ni Khadija Bashir Dabai. Kwana dai aka yi a gidan, ga mai gidan a ciki, amma zuciyoyin kowa na gidan babu daɗi. Da farar safiya Hajiyansu Ramadan ta darar masa da maganar siyasar, amma ya share ta domin bai san me zai ce mata ba, kuma bai san a ina zai nemo su ba, amma ya san za su dawo ko don iyayensu mata. Ganin ya rabu da ita yasa ita ma ta rabu da shi, amma kusan kowa a matan baya jin daɗin su, sai dai baya damun kansa domin yana da gidan mama. Wai ya dai kake ta dariya ne, Abban Hamza? Mama take tambayar sa. Kai ya girgiza, ashe dai jini na jini na ne, tabbas ni na san Fariza kyan zuciya da son taimakawa a jinin ta ya zo. Ni kam me ya faru ne? Kin san na ce ita za ta biya ma'aikata, to na bata komai har account ɗin passport ɗin duka. Kin san yarinyar nan ta biya sun, domin da suka taso har godiya suka biyo ta nan suna yi, wasu da ake ba 4,000 da ƙyar, ko kuma ma su gama shan wahala a gudu a hana su, kuma washe gari su ɗora in sun sa'a a ba su na rana guda, ke cewa ma suka yi suna iya aikin sati a hana su ko sisi. Murmushi mama tai tana girgiza kai. Ai mutane ba su da imani, abin da Annabi ya ce a biya ma'aikaci kafin guminsa ya bushe, su kuma mutanenmu da sani ma suke ƙin bin umarninsa, to ya za a yi? Haka rayuwar ta koma gaba ɗaya. Mu dai Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, domin yana bayar da dukiya domin ka taimaki wasu, ba wai ya baka ba ne ka yi ta abin da ka ga dama ba. Haka ne kam, to Allah ya taimaka. Amin, Abba ya ce. Yawwa, wai ya batun yaran nan ne su Kausar? Murmushi yayi, nan da wata 3 duka za a aurar da su, domin da kaina na saka ranar ma, kuma na kai ta watanni 3 ne saboda ina so sai zaman su Baffa ya kankama a nan, domin nan nake so a zo a yi bikin. Masha Allah, amma na yi farin ciki, Allah ya ƙara girma ya ƙara maka lafiya. Shiru Abba yana kallon ta. Baki canza ba dai Dija ta? Gyaɗa kai ta yi, ni kuwa na canza, domin da a ce tare muka yi wannan tsawon shekarun to tabbas za ka san na canza, amma tun da ba ma tare to baya ta wuce, sai kuma mu fuskanci ɗan ƙarashen da ya rage mana. Haka ne, Allah ya sa mu gama lafiya. Amin amin, mama ta ce. Washe gari tun da safe aka zo aka tafi da Hamza da Hamzan makaranta, aka yi musu komai saboda suna da hannu da ƙafa, wato Mansur da gwamnan kansa. Yaran sun ji daɗi sosai, amma ba kwas ɗinsu ɗaya ba. Hamza injiniya ne, ita kuma 'yar jarida. Da suka dawo Momi ta yi ta faɗa wai 'yan jarida gulma da faɗi ba a tambaye su ba ne da su, ga tsegumi da saka ido. Dariya sosai Abba da mama suka yi, ita kuma ta murmushe bata dai bar zancen nan ba sai da aka haɗa mu na mata bayanin da za ta fahimta sannan ta rabu da magana. Cikin amincin Allah suka fara zuwa makaranta, kuma komai nasu yana tafiya daidai. Gidan Ammi Mukhtar, Mansur da Amma Mukhtar ne ke zaune yana mata maganar kai Safwan gidansu. Dan girgiza kai ce, Tom Abba, Safwan a bari zuwa gidan sai Juma'a ko? Kaga jarrabawa suke. To shikenan, kai Safwan a bari sai Aljuma'a ko? Kai ya ɗaga, to amma gobe zan je can gidan. Allah ya kai mu, kai tafiyar ka kai ɗaya abinka. Wanne gidan zai je? Mansura ta tambaya. Wajen Baba Babba zai je dan yayi alƙawari. Murmushi Mansura ce, wai wajen Abi zai je? Wayyo, za a sha surutu. Ai abin da yake buƙata kenan, shi yasa ya gayyace shi nan har da ɗaura alƙawari. To madalla, Allah ya kai mu. Ni dai bari na tashi na shiga kicin, kar ka makara. Ni ma bari na shirya. To ma bari na kai wannan alhajin wajen Harisu. Kafin ya fara ɗaga wuya shi ma ya miƙe yana gyara masa jaka, ya kamo hannunsa suka fita. Wuni Mansura ta yi ranar da tunani a ranta, ko dai ta ce masa za su je gidan tare, amma bari in ya dawo ta gwada tambaya. 4 na yamma amma dawo da Safwan ko abinci bai nema ba, ana canza masa kaya, sai dai ta hange shi can gate yana magana da masu gadi. Tana kallo ɗaya ya kama hannunsa ya fita da shi, da alama shigar da shi zai yi. Da wajejen 2 na yamma Abin Mukhtar ya dawo a asibiti. Kallon yanayin yadda take aikin kawai yake, domin muddin kana da nazarin halayyar ɗan adam zaka san tabbas tana cikin damuwa kuma tana son yin magana. Bayan ta gama haɗa masa ne ta zauna gabansa kamar yadda ta saba. Madam Yaya Mansur, me kike son faɗa ne? Amma kina ta tattaunawa. Ko da yake kafin ki ban amsa, ranar Laraba ki shirya za a fita da ke kaf kaf ƴan uwanki ki sama musu tsaraba, domin da ke za a je gidan, ni ma insha Allahu Zan je na ga baba, haka kawai nake jin nauyin ganinsa tunda ya fara magana. Wani irin farin ciki mara misaltuwa ya mamaye zuciyata. Yana ganin wannan shigar farin cikin ya ce, to tabbas dama abin da take son magana a kai kenan. Mamaki ne ya kama shi, to dama haka mata suke yi in za su tambayi fita? In kuwa haka ne, to Sajida ba zaman aure take ba kenan. In kuma zaman aure take, to bai san a wani matsayi za a aza ta ba. Katse mata tunani yayi. Ina jin ki, faɗa min me ke damuwarki. Dariya ce ta kama ta jin Hausar tashi, girgiza kai tai tana sunkuyar da kanta amma ta kasa magana. Kuma magana yayi, daga yau muddin kina son wani abu a wajena to ki mini magana, in kuma na ɗauka ne to ki ɗauka, na lamunce miki. Ɗagowa ta cikin farin ciki ta ce, na gode, na gode sosai da karramawa. Murmushi kawai ya shiga cin abincinsa. A cikin gidan kuwa har ƙofar falo security ɗin ya kawo Safwan, sai da ya buɗe ya shiga sannan ya bar shi ya juya. Ina fitowa daga ƙasan bene na ga yaro yana kalle-kalle. Dan ƙura masa ido na ina cewa Safwan, gabansa ya kalla ya ganni. Da gudu ya manno. Anti Farisa tare shi na yi ya rungume ni. Anti dama a nan gidan kike? Kansa na shafa, a nan nake dan albarka. Dama an kawo ka? An kawo ni na daɗe ma. Masha Allah, amma dai wa ka zo nema? Na tambaye shi. Dan jim yayi sannan ya ce abban nan gidan. Dariya na kaga waccan ƙofar to ka shiga da sallama yana nan. Saki na yi zuwa bakin ƙofar ya kuwa tura ya shiga sannan na yi sama. Marhaban marhaban Abi ke faɗa yana yi wa Safwan dariya. Da ɗan gudunsa ya ƙaraso ya durƙusa har ƙasa gaban Abba da Hajiya Atika da suke tare ya gaishe su. Cike da fara'a Abi ya amsa, sannan Hajiya Atika tana tambayar sunansa. Sunana Kabir Safwan. Masha Allah, ashe babana ne. Sannan take tambayar Abi ɗan waye? Ɗan su Mukutar ne. Sauran kallonsa ta yi. Hala dai ɗan amarya ne, gaskiya ta yi dacen jiki. Ai wannan ma ba wanda zai ce ta taɓa aure ballantana har ma ta haihu. To ai haka Allah yake ikonsa, ya faɗa yana zaunar da Safwan kusa da shi. Sosai Safwan ya bashi mamaki ta yadda ya je masa tambayoyi kuma yana bashi amsa ba tare da warwagi ko wasan yara ba. Ya sha mamakin yadda yake bashi labarin abin da yara suke masa domin bai san babansa ba shi. Tausaya masa ya dafa kansa. To ka kwantar da hankalinka, yanzu ba gani ba, ga abbanka, ga uncle ɗinka, ga ummomin nan a gidan nan da yawa, kuma ga momi na ma a gidanmu. Wace mominka a gidanku? Kanshi ya ɗan ɗaga sama dan bai san sunan Sajida ba. Sajida wai? Hajiya Atika ta tambaye shi. Da sauri ya ce i. Dariya suka saka ta ce to Allah ya sa ta amshe ka a matsayin ɗa. Da yake bai gane me take nufi ba sai kawai yayi dariya. Ɗan zamansa kafin magariba ya fa burge duka ummomin nan. Don haka da zai tafi leda Hajiya Atika ta cika da shaddodi irin pieces ɗin nan, kuma ta ce za ta siya mai takalma da hula. Da murnarsa ya ɗauka. Haka ma Hajiya Mariya ta ɗauko wasu kaya da ta siya za ta kai wa ƙawarta ta sa wa 'ya'yanta, amma ta miƙa wa Safwan ta ce ta sayi wani ta ba su. Uwar gayya kuma agogon waya ta ɗaura masa, haka Abi ya sa aka maida shi. Ban ma sani ba, kuma uncle ɗin nasa ma bai sani ba. A ɓangaren gidan gwamna kuwa shigar su tare gidan ya burge abbansu domin yana nan suka dawo wajensa suka fara isa suka gaishe shi kafin kowa ya kama hanyarsa. Tun daga harabar korido ɗinsa wani ƙamshi yake dukan hancin Salma. Hanci ya ƙara buɗewa. Shi ma ɗan jam'iyyar son ƙamshi ne, musamman girki ko turaren wuta. Farida kuwa ta gama komai nata kenan, shine ya zauna buɗe gida da ƙamshi. Ta ƙofar kicin ya shigo yana sallama, da sauri ya miƙe ta nufo shi. Oyoyo mijin mace ɗaya. Aje jakarsa ya yi shi ma ya yi yadda ta yi. Oyoyo matar mutum ɗaya. Ya ƙaraso suka rungume juna sannan suka fashe da dariya. Kanta ya dungure, wannan matar tawa na fuskanci wayo gare ta. Kai ya juya, wayo ya zama dole, ko so kake na zama dudu minan linki inna wuɗin, sai dai kawai in ga ana shigo da kayan matarka ta biyu. Tunda ta fara magana yake dariya domin kishinta akan gaskiya yake. Hannunta ya kama suka zauna kujera tare. Kwantar da hankalinki Aminiya, daga ni sai ke a rayuwarmu, sai yaran, sai wanda Allah ya kaddara zai zauna da mu. To Allah ya kaddara mana abokan alakantuwa na gari. Amin, ya ce yana kishin gida. Wash wallahi in mutum ya biye wa Mansur ko a tsaye zai kare. Dariya ce tana dafa gwiwarsa. Kaga da ka kwanta gara ka tashi ka yi wanka ka ci abinci kafin a yi magariba ko haka fa, ya faɗa yana tashi zaune. Kama hannunta yi suka wuce ɗaki. Hanifu wanka kawai yayi idan sanda suka shigo yana ji Hajja tana waya akan gobe a zo a kai lefensa. To tabbas zai ji daɗin haka dan ya fara gajiya da tarawa kai damuwa. Ya san in yana da matar abubuwa za su masa sauƙi a zuci. Sai bayan da aka yi sallar isha ya tabbatar Abba ya koma ya zauna sannan ya dirar masa, tunda ya kalle shi ya san yana a cikin damuwa. Malam Muhammadu, ƙaraso mana ka tsaya a nan. Ƙarasowa yayi domin duk mulkin ubansa baya sa su masa kutse kai tsaye, domin su ba shagwaɓaɓɓu ba ne. An shigar da su hankalinsu, an nuna musu sanin darajar na gaba ko da kuwa ba iyayensa ba. Shi yasa yake alfahari da Hajja duk da ba a hannunta suka girma ba. Zama yayi akan kafet yana ƙara gaishe da shi. Amsawa yayi, lafiya lau Hanif, ina fatan dai kana lafiya. Lafiya Abba, masha Allah, haka nake so, amma akwai magana bakinka ko? Dan gyara zaman sai, dan Allah Abba ka taimaka ka faɗa min wace ce ta haife mu ni da Hajar. Sannan me yasa baka ba wa Hajjar riƙon mu ba, ka bayar da mu a inda ka san ba san mu ake ba? Shiru Abba yana kallon Hanif kawai. Can ya nisa ya ce, da safe ka dawo domin ba maganar mutum biyu bace wannan, tunda dai Allah ya sa ka san komai. Kai ya girgiza, to Abba, Allah ya tashe mu lafiya. Amin amin. Hanif, ya wajen Mubina kuwa? Kai ya sosa yana ƙara koyar da kai, lafiya lau Abba. To masha Allah, a ci gaba dai da haƙuri. Insha Allahu tana zuwa zaka ji ka koma mutum, zaka ƙara jin lafiya a jikinka da zuciyarka, a ƙara haƙuri dai. Sun koyar da kansa ya koma yi, to Abba, Allah ya mana jagora. To amin Hanif. Abba na tafi, sai da safe. Mu tashi lafiya, amma ka nutsu ka yi baccinka, ba ka da wata matsala. Kuɗin 'ya'yan mutuniyar kirki ne. Murmushi yayi yana kuma jin sanyi a ransa jin abin da Abba ya furta. Sannan ya fita, Abban ya bi shi da kallo kawai. Kiran Abba Hajja ta samu, dama a hanya take, hakan ya sa bata ɗaga ba. Ta ƙarasa bayanin abin da ya kawo Hanif wajensa ya mata. Menene a ciki? Kawai a faɗa musu, ita ma uwar ta samu nutsuwa ta bar ganin an cutar da ita. Zan faɗa masa, dama kawai na sanar miki ne saboda ina son ganin yaran duka. Wannan ba matsala ba ce, Allah ya kai mu gobe lafiya. Washe garin kowa ya haɗu a falon Abba, har da yayar Momi wadda ta zame wa Momi ƙurjin kan gwiwa, sai wata baƙuwa wadda ba wanda ya santa kuma ta koma can gefe ta zauna ta kalli bango. Gyaran murya Abba ya tare da sallama sannan ya ce, Muhammad da Hajar, kun san wace ce waccan? Ya faɗa yana nuna wata mata da ke gefen su. Kalla suka yi sannan suka girgiza kai alamar a'a. Shi ma gyaɗa kan yayi, to ita ce mahaifiyarku amma ba ta da lafiya. Saurin tashi suka yi tsaye, Salman da yake kusa da Hanif ya riƙe masa hannu. Sorry bro, saboda jikinsa har ɓari yake. Cikin sauri Zainab da tafi kusa da ita ta matsa gare ta, haka Hajar ma ta matsu. Ita ta fara matsar ƙwalla. Sunan Hajji Abba ya kira ta amsa, ki musu bayani domin kar su ji daga bakina su ɗauka na zalunce su ko na zalunci mahaifiyarsu. Yau kowa ya san matsayinsa, kowa ya san halin kowa. Gyara zama Hajji ta yi tare da kiran sunan Hanif da Hajar a karo na barkatai. A wajen mahaifinku ni ce matarsa ta farko, wato ni ya fara aura, ko na ce aka aura masa, amma ban tare a gidansa ba saboda ina karatu a Paris. Abbanku ba a gaban iyayensa yake ba, yana can Kaduna wajen ƙanin mahaifinsa. A gidan da yake rayuwa akwai 'yan mata su huɗu, amma ɗaya 'yar aiki ce, sunanta Amina. Mai gidan ne ya mayar da ita 'yar gida sakamakon mutuwar iyayenta duka. Abbanku ya nuna yana son ta, hakan ya kawo tarzoma saboda uwar gidan tana son a aura masa ƙanwarta Maimuna, wato mominku. Duk da ba wai ƙanwa ce ta kusa ba a wajenta, 'yar cousin ɗinta ce. Dagewar abbanku akan lalle Amina yake so yasa ya zo ya samu mahaifinsa ya masa bayani. Faɗa ya kama yi, ya ce ya zai yi kuma da aurena da yake kansa. Nuna masa yi namiji yana da damar aure a duk sanda ya so, amma roƙon da yake masa shine ya bar shi ya yi auren tunda ya nuna buƙata, ni kuma bana kusa, kar a tauye shi. Da ƙyar dai ya shawo kansa ya amince masa, ya zo kuwa ya ɗaura masa aure. Alhaji ya zama waliyin mutum. A lokacin wannan bikin ne aka dawo da Maimuna gidan. Kowa yana kallo amma ba wanda ya tanka domin an san da gayya aka dawo da ita. Abban da matarsa lafiya lau suka fara zaman su, amma ba a yi wata 4 ba ya zo ya ce wai shi Maimuna yake so, ko a bashi ko kuma su gudu. Babu shiri Alhaji ya kuma wankar kafa ya je ya sanarwa baba. Bai masa musu ba, ya kuma bashi dama aka kuma ɗaura masa aure. Tunda Allah ya sa aka ɗaura wannan aure ta tare, to zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ƙaurace wa Amina. Gashi Amina ba ta da wanda za ta kai wa ƙara in ba Alhaji ba. Shi kuma Alhaji ya koma ba wanda yake so sai Maimuna. A cikin wannan ƙadami Amina ta haihu, aka sa wa yaron Muhammad. Sai ƙannan abban ku suke ce masa Hanif, wai sunan 'yan gayu ne. Bayan Amina ta haihu, bala'i ya ƙara mata yawa akan ta haifi namiji. Maimuna a wannan lokacin ta yi kwance-kwance ta san yadda ta yi ta saka a saki Amina. Hakan ta saka aka raba ta da ɗanta ɗan watanni 9 a duniya. Ranar Amina ta bar gidan, ranar aka kawo ni domin 'yan uwana suna ta jin haushi, wai saboda bana nan sai aure Yake kuma ban damu ba. Don haka a ranar da na sauka garin Maiduguri ban kwana ba sai a Kaduna. Da yake part ɗina daban tun farkon ginin, hakan yasa can na sauka kai tsaye. To fa zuwa na sai ya ƙara birkita wa Maimuna ƙwaƙwalwa. Washe garin zuwa na gidan ne na ga Hanif, na ce ina ummansa, aka ce wai an sake ta. Cike da mamaki na ce to me yasa aka ƙwace mata yaro? Ai sai a saka zuciyarta ciwo, ga saki ga ƙwace ɗa. A wannan lokaci da yake hankalinsa akan Maimuna da abin da ta saka shi yake, sai ya ƙi saurara ta. Ganin haka sai na bar shi na ɗauki yaron wanda aka yi wa yayan dole. Kwanansa 5 a wajena sai ga Maimuna ta zugo shi, wai ai ita ya kamata a bawa yaron tunda tare na zo na gansu. To fa a nan na shafa wa ido na cuka, na ce sai dai idan nema gidan zan bari, amma ba zan bayar da yaro a inda ba a son sa ba. Ai kuwa akan wannan abu fa sai ɗaukar Hanif na yi na koma Maiduguri. A ranar da na sauka baba ya sauka ya saka ni a gaba muka dawo washe gari. Baba ya tara mu dukkan mu domin a sannan ba a san inda Amina ta tafi ba, kuma baba bai san ba ta nan ba sai da na koma gida. Jin saki aka yi ya sa baba ɗaukar Hanif a cinyata yana kuka yana miƙa mini hannu, amma aka bata. Baba ya juya ya kalle ni, ki yi haƙuri Fadimatu, Allah ya baki naki mai albarka. Daga haka ba ƙari ba ragi baba ya tafi ya bar mu. Ni ma ban kuma kula kowa ba, na shiga sabgar gabana saboda na fara aiki a gidan. Tsakanina da Hanif sai kallo, in kuma ya taho waje na haka Maimuna za ta zo ta yi bal da shi ya faɗi sannan ya rarrafa ya matsa gefe. A wannan yanayi na renon Hanif na yi kuka, na yi ihu, na yi faɗa, na yi Allah ya isa, amma hakan bai sa abban ku ya hankalta ya gane cewa cutar da yaron ake ba, kuma ya san cutar tashi ake, kawai an gama da kwakwalwarsa ne. Ko me aka ce akan Maimuna to fa ba zai yadda ba. Ba jimawa da zuwa na na haihu ne ma. Tashin hankali kenan a nan Maimuna ta firgice ta gigice kamar ta ya hauka, kuma aka shiga yawon asibiti ƙasa, sai dai ko ina an gaya mata ba ta da matsala za ta haihu ne. Bayan haihuwa ta da shekara guda ne sai ga ta da ciki. A nan abu ya tashi ana tayar mini da magana kamar ban haihu ba. Hanif ma a nan aka fara ɗaura ɗamarar tuzguna masa. Ina kallo ko yaya Salman ya je inda yake ko shi ya zo to fa sai ta zane shi. Kai ni wallahi na yi mamaki ma da Hanif ya zo yanzu ba shi da mugun hali da baƙar zuciya, ta faɗa tana girgiza kai kawai. Salman na da shekara 2 sannan Hanif shekararsa 3 da ɗori. Cikin amincin Allah Maimuna ta haifo ya mace. Da yake Maimuna hankali bai wadace ta ba, take ta nuna ita fa ba ta son ya mace, namiji take so ita ma kamar ita ce mai bayarwa. Shi kuwa uban ya murna ta kama shi yayi ta farin ciki, amma uwar yar ko nono da ƙyar take bata. Wannan hajiya maman yayata ita kaɗai ce mai taka mata birki, har ma take ɗaukar yarinyar. A cikin wannan taƙi da ake ɗaukaka ta fara zuwa masa, kuma Allah ya yi jagora. Yara sun fara girma kuma ba wadda ta ƙara haihuwa a gidan. Kwatsam sai ga baba da Amina bayan shekaru 7 da tafiyarta. Mun sha mamaki, amma da baba ya zaunar da mu sai yake sanar mana a gidan mahaukata ya samo ta, wai shekara 6 kenan tana haukar. Shi ne ya ɗauko ta ya zo ya mata magani tsawon shekara tunda ya lura iskokai ke bibiyar ta. Daga nan baba ya bar ta ya ce ya mayar mata da aurenta saboda ita ɗin amana ce a wajen su, don haka dole ya zauna da ita. A dole kuwa muka zauna a gidan nan na shekaru 2 kuma ana bata ɗanta, sai dai bata kula kowa, bata shiga sabgar kowa a gidan har Allah ya bata juna biyu. Mun sha murna da yake mun fi shiri da ita. Babu jimawa da sanin cikinta ta haihu, ta haifi ‘yarta mai kyau ga ta nan Hajara. Watan Hajara 15 aka yaye ta, amma mai sati da yayan mamar ta ce za ta je ganin gida, amma ba da ita za ta je ba, za ta bar ta wajena domin in ta tafi da ita rigima za ta na mata idan ba ta gani na. Ɗaukar Hajar na ita kuma ta tafi. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.